Sanata Barau I Jibrin Maliya, a mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Barau I Jibrin Maliya, bayan komawarsa a cikin iya waɗannan 'yan watannin ya yi abubuwan da yake ya shafe abin da wata gwamnatin jiha ma ta yi a shekara 8, ya shafe abin da wani sanata ya a shekaru 16, ya shafe abin da wani sanatan ya a shekaru 20.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillahi, ina tafe da abubuwa masu tarin yawa. Kasancewa ta ɗan gwagwarmaya, tsohon shugaban ɗalibai a matakai daban-daban. Ina da tsaraba da guziri mai tarin yawa ga ɗaliban Kano ta Arewa da ma Kano gaba ɗaya, kai da ma arewacin Najeriya ko in ce Najeriya gaba ɗaya. Domin abin duk da aka yi wa ɗalibin da yake Enugu daidai yake da abin da aka yi wa ɗalibin da yake nan Kano. Domin dukkaninsu sunansu ɗalibai kuma suna tafiya ne a ƙarƙashin inuwa ɗaya, wato ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa baki ɗaya, NANS.
Amma wasu suna zargin wai tunda ya sake komawa kan wannan kujera ba a sake jin ɗuriya wani abu da ya shafi taimako a wannan yanki ba.
Wa kenan?
Shi sanatan naku.
Sai sa ka ji na tambaye ka wa kenan. Sanata Barau I Jibrin Maliya, mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya, Sanata Barau I Jibrin Maliya, bayan komawarsa a cikin iya waɗannan 'yan watannin ya yi abubuwan da yake ya shafe abin da wata gwamnatin jiha ma ta yi a shekara 8, ya shafe abin da wani sanata ya a shekaru 16, ya shafe abin da wani sanatan ya a shekaru 20. Dalili kuwa shine akwai abubuwa da yawa da aka yi na inganta rayuwar ɗalibai bayan inganta rayuwar mutane. Zan tsaya maka akan iya abin da ya shafi ɗalibai ne domin ina sanye ne da wannan rigar. Da ina sanye da waccan rigar ta al'ummar gari gaba ɗaya, to da in na fara gaya maka wataƙila sai mun kwana ban gama gaya maka rabin abin da Sanata Barau I Jibrin Maliya ya yi wa al'umma ba. Amma mu fara da maganar ɗalibai. Shin a tarihin siyasar Najeriya, tun da muka dawo Republic na huɗu, wato Fourth Republic, 99 kenan, ko in ce maka 98 zuwa yanzu, shekaru 20 da wani abu, wane ne a nan jihar Kano ya taɓa kawo makaranta sukutum da guda aka gina ta? Sai Barau I Jibrin Maliya. Ka tafi Federal Polytechnic Kabo, yaushe aka gina makarantar? Yaushe aka fara gina ta? An gina ta yanzu in ka je ka gurin da aka gina, wai temporary site ne. Wallahi ko Kano State Polytechnic ba mu da gurin da yake da kyau a kamar wannan gurin, amma temporary ne. Akwai inda ake ginawa ƙaton fili, iya ganinka yaro ƙare kukanka, shine permanent site ɗinta. Daga gina makarantar yanzu ta samu CBT center na JAMB. Wannan JAMB ɗin da za a yi ta bana su ma za su yi JAMB. Ga mutane da ake ta ɗiba aiki, ba iya 'yan Kano ta Arewa kaɗai ake ɗiba aiki ba, magana kake ta Kano ko arewacin Najeriya gaba ɗaya ko kuma ma Najeriya gaba ɗaya. Aƙalla daga kafa ta zuwa yanzu ɗin nan, duk da bata fara aiki proper ba yanda ya kamata, ba fara ɗaukar ɗalibai ba, amma ana aikin gudanarwa a cikin makarantar. An ɗiba aƙalla ma'aikata kusan mutum 200. Shin ka gaya mini tun daga 99 zuwa yanzu wannan mutum ne ya ɗauki mutum 200 aiki a jihar Kano? Ko gwamnatin jihar Kano sai haka. So iya wannan kenan. Ka je ka ga yanda aka yi furnishin makarantar, yanda aka zuba kayan aiki na zamani, aka yi guraren wasanni na zamani a cikin makarantar nan. Sannan idan ka dawo ma ka bar maganar tertiary institution ko kuma ka bar maganar gina sabuwar makaranta, yanzu akwai makarantar nan ta Audu Bako College of Agric a Kowat, Audu Bako College of Agric Agricultural Development. Makarantar in ka je yanzu irin tsare-tsaren da ake ko shirye-shiryen da ake na ganin an yi transforming makarantar daga halin da take cikin zuwa wani hali. Kaga mallakin gwamnatin jihar Kano ce, amma abin da ke kalla su waye za su amfana? Talakawan da yake wakilta. Saboda a yanzu ana tsaka da shirye-shiryen ya za a yi makarantar nan ta koma jami'a. A waccan majalisa ta tara da aka yi, an yi karatu na ɗaya, an yi karatu na biyu, akan na uku ake ƙoƙarin a shiga. Sannan idan ka koma wannan makarantar ta Bichi, Federal College of Education Technical Bichi, ita ma yanzu akan shirin da ake kenan. Yanzu Bichi makarantar substation da aka yi na Bichi ya shiga cikin makarantar. Makarantar yanzu ba su da matsalar wuta ko ta sisin kwabo. Suwa aka yi wa wannan? Ɗalibai aka yi wa. Gashi ana ƙoƙarin ta koma College of Federal University of Education Technical Education. Idan ka dawo ƙananun makarantu na ƙasa, duk makarantar da take Kano ta Arewa Ba wata primary school ko secondary school da yanzu zaka je babu aikin Sanata Barau I Jibrin Maliya a cikinta. Kama daga gina block, kama daga gina banɗakuna, kama daga kai ababen zama na ɗalibai, kai hatta littattafai. Ai kwanaki a ƙarƙashin shugabancin ƙungiyar ɗalibai ta jihar Kano an raba wa yara littattafai, textbooks, wanda wasu ma iyayensu ba za su iya saya musu ba, raina musu na yi ba, amma ba za su iya saya musu ba saboda me? Halin da ake ciki na rayuwa yanzu.
To amma kuma wasu na zargin shi Barau ɗin kamar waɗanda suke cin moriyar wannan mulki nashi kamar wasu tsiraru ne, musamman waɗanda ake ganin kamar suna kusa da shi, ba bai ɗaya al'ummar yankin ba.
A'a, ban yarda ba. Idan har mutumin da yake Kano Central ko mutumin da yake Kano ta Kudu zai amfani Sanata Barau da yake wakiltar mutanen Kano ta Arewa, to ya za ka ce mutumin da yake Kano ta Arewa bai amfane shi ba? Yanzu aikin da na gaya maka an bayar a Kabo Polytechnic, akwai mutanen da suke sanata yanzu in ka kawo su wallahi bai san su ba, ka ji na rantse maka, ba na rantsuwa, amma bai san su ba kuma sun zo sun amfana. Me yasa? Rabo. Idan ka ji irin waɗannan mutane ne 'yan hana zaune tsaye, mutane ne 'yan tada zaune tsaye, mutanen da ba sa son ci gaban al'umma, mutanen da ba sa son su ga wani mutum yana aikin alkhairi, saboda su iyayen gidansu ko waɗanda suke bi a siyasa sun kasa yin irin wannan abun.
Amma wasu na zargin cewar yawancin abubuwan da ake faɗa wai kamar propaganda ta yawa, musamman a kafafe irin na social media.
Ya wuce ka ce propaganda ayyukan Barau I Jibrin Maliya. Saboda ni in person, ni a matsayina na Sunusi Musa Jafar, kamar Sunusi Musa Jafar, mutane da yawa ina hira da su, muna tattaunawa da su dangane da irin ayyukan da ke. A jiya jiya nan akwai mutumin da ya ce wai shi wannan mutumin ina yake samo kuɗi, saboda ya samu labarin za a raba dukkanin wani jami'in tsaro da yake jihar Kano babur. Da iya 'yan sanda aka ce, a yanzu an zo an ƙara immigration, DSS, dukkaninsu za a raba musu babura da civil defense. So saboda haka idan ka ji mutum yana cewa wai propaganda ne, to ya je ya gani. Ya je Kano ta Arewan ya gaya Kano ta Arewa take, ya je sauran ƙananan kuma mai ganda ake zuba tituna da yanda ake gyara makarantu da yanda ake kawo abubuwa na ci gaba, su Federal Medical Center, su General Hospitals da sauransu. Na gaya maka, in na ce maka don sauka daga kan layin ɗalibai shiga wani layi, za mu kwana ban gaya maka rabin abin da Sanata Barau ya yi ba.
Kwamar Sunusi, da me za ka karkare?
So alhamdulillah, abin da zan karkare da shi shine ina kira ga dukkanin masoyan Sanata Barau I Jibrin Maliya da cewar ba su da wani abu da za su yi masa face su taya shi da addu'a. Ubangiji yanda ya fara da bismillah, Allah ya sa ya gama da alhamdulillah. Muna fatan Allah ya kai matsayinsa gaba, Allah ya sa daga wannan mataimakin shugaban majalisar dattawan ya zama shugaban majalisar da ta kai ya zama shugaban ƙasar Najeriya ma, domin mu muna gano haske, akwai haske a gaba in Allah ya yarda. Sa'annan ina son na ƙara kira a gare shi a matsayinsa na uba kuma shugaba kuma jagora abun koyi, kamar yadda aka ba da scholarship, muna son a ci gaba da ba da wannan scholarship ɗin. An ba da scholarship na undergraduate, an ba da na postgraduate. Just misali kamar ni, ina daga cikin wanda suka amfana na scholarship scheme ɗinsa na postgraduate, that is degree na biyu kenan. Lokacin na gama degree na biyu a BUK, still kuma aka zo a ƙara ba da, na ga ina da sha'awa a wani fanni in je in sake yin wani digirin. Na karɓa aka bani, ba a duba na yi ba, aka sake bani. Na to muna fata Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ba kuma ni kadai ba, akwai mutane da yawa da suka amfana da wannan, irin su abokina Awal Galadima Jemomi, wanda shi ma ya amfana, irin su abokina Dr. Zalada Dawakin Tofa ya amfana, dukkanin su daga Kano ta Arewa suke, while ni kuma I'm from Kano Central. Bayan nan akwai wannan yaro daga Ajingi, na manta sunansa, wanda shi ma ya amfana. Akwai dan uwanmu da Allah ya saka masauka masa da wata cuta, wanda a yanzu ma sanatan ne ya ɗauki nauyinsa, yana tsaka da amfanar scholarship na sanatan, yana masters ɗinsa a Bayero University akan microbiology, sai Allah ya saukar masa da wata larura wadda a yanzu ma sanatan ne ya ɗauki nauyin maganin da ake masa a nan Aminu Kano Teaching Hospital. So da haka muna gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi kamar yadda muka amfana, Allah ya sa na baya masu amfana. Sannan kuma a zo a kawo mana ofofinmu a matsayin mu na ɗalibai waɗanda muka amfana da scholarship ɗinsa. Wassalamu alaikum.